Ke na Garko Goje, inda za su fafata wannan dambe na farko tsakaninsa da Dogon Dogo Mai Takwasara a jihar Sokoto, wanda an fafata wannan dambe a Kanon Dabo, wanda shi ne fitar da shi a damben sarauta. Alkali na tsakiya kenan Aminu ke kiransu da Tamansir Badan Nasaru, Usman Mai Kifin Gayu, Abatuwa Lagos, Dogon Dogo Mai Takwasara a yi kullum.
Wato shi ne dambe na farko da za a yi a jihar Sokoto tsakanin Dogo Dogo Mai Takwasara da kuma Ayi Kullum, wanda kowa ya farmake wani a jihar Kano, wanda kisan da Ayi Kullum ya yi ma Dogon Dogo shine mafi muni da ba a taɓa ganin wani ɗan dambe ya kashe shi irin wanda ya mishi ba. Sai kuma aka zo damben sarauta, wanda Ayi Kullum ya samu rauni a hannun shi na kariya, wanda hakan ya sa ya dafa ƙasa, aka ba wa Dogon Dogo nasara. To yau kuma za a yi ta ƙare. Wato wannan Dogon Dogo ya samu nasarar fitar da shi, kuma fitar suwa mai zahi a dab da inda da an wuce na an shiga gidan kuɗi tsakanin su. To tuni da alƙalin tsakiya Aminu ne wato ya hura wannan dambe tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma Ayi Kullum Garkuwan Goje a fafatawa ta farko a jihar Sokoto tsakanin su. Alhaji Usman Mai Kifin Yan Gaya Baton Lagos, Alhaji Yanusa Mai Agogo da Gilas Mariso, gagwaninka ya taka. Alhaji Baban Gida Asaba Abari Zamfara Kwata, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, gagwaninka ya taka Ai Kullun.
Ai Kullun ya tafi neman shawara. Tuni da alkali da tsakiya da su fafata. Dogon Dogo Mai Takwasara, hannun dama mai kallo, gajeren wando baki, dan gura mada, hannun dama mai kallo, gajeren wando fari, shi ne ba Ai Kullun tsayi. Ai Kullun hannun hagu mai kallo daga ɓangaren Jamus. Usman Mai Kifin Gayu Abbatuwa Lagos, baban Abdul da Halifa, manajan mai nake Sokoto. Dogo Dogo, Ai Kullun ya taɓa kari. Dogo Dogo, Ai Kullun a dan turmi na farko, minti 1 da sakan 15 na dambe, babu farmaki wajen Ai Kullun, babu farmaki wajen Dogon Dogo Mai Takwasara. Dogon Dogo, Ai Kullun, Dogon Dogo, Ai Kullun, Dogon Dogo, Ai Kullun a dambe turmi na farko a nan Giginya Memorial Stadium, filin wasa mai daraja na farko a Afirka, filin tunawa da yaƙin Turawa da aka fafata. Dogo Dogo ya kai dafa. Dogo Dogo, Ai Kullum, Dogo Dogo, Ai Kullum, Dogo Dogo, Ai Kullum, Dogon Dogo. Wasa ta uku kenan tsakaninsu, wanda kowanne ke da kisa 1-1. Ai Kullum, Dogon Dogo, Ai Kullum. Dogon Dogo Mai Takwasara ya auna, ya ga hanyar babu kyau. Ai Kullum ya auna, ya ga hanyar babu kyau. Ai Kullum, Dogon Dogo Mai Takwasara, minti 2 da sakan 16 na dambe da ake fafata a Sokoto. Dogon Dogo, Ai Kullum, Dogon Dogo, kowanne ya tsaya farmakin tazara, wanda shi ne ɗan da ke amfani da ita ya kai kyakkyawan farmaki ko ya kauce farmaki mai hatsari. Dogon Dogo na lilo, Ai Kullum na lilo. Dogon Dogo, gida ya yi shiru, gida ya yi tsit, ana kallon kallon wannan jarumai na dambe.
A yi Kullum Garkuwan Goje shine yake hannu hagu mai kallo da dada a kan shi, haka ma Dogon Dogo Mai Takwasara yake hannu hagu mai kallo, wato hannun dama mai kallo. Alƙalai yake Aminu ya ce a je a sha ruwa a wannan turmi na farko wanda ba farmaki.
To Muhammad Sani, abin da ya ban mamaki a wannan wasa nasu, ba wanda bai saba faɗuwa ba, wanda bai san ƙasa ba a wannan wasa na filin Giginya Mai Royal Stadium, wanda wasa ne, fili ne na tuna da yaƙin Turawa. Wato wannan yaƙin da ya kamata su mai da hankali akan cewa sun yi shi 100%.
To jama'a, abin da zaka duba, dukkanin su kowa ya san wani kuma kowa ya sumar da wani. Musamman kaga za a ce wannan dambe ne wanda kowa ya samu nasara, shi yake kan gaba, ya shiga gaba.
To ina ganin cewa wannan wasa ba za ga cewa yana da muhimmanci a wajen Ayi Kullum ba, domin Ga cewa wannan gida ne na Mamman na san inda Sokoto kenan, wanda su gura ma da suna ganin cewa kamar gidansu ne. Wato wanda dai wasa ne nasu ne, ya kamata a ce kowanne ya mai da hankali. Daga alƙali da tsakiya na daga cewa turmi biyu kawai za a yi wannan wasa, wanda ya ce dawowa kenan tsakanin su, wanda yake daga. To tuni da alƙali da tsakiya ya busa wannan fafata inda ayi kullun ke lilo.
Wato tsakanin su ai kullun na ɓangaren arewa da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmada. Wato 1-1 ake, kuma wannan shine dambe na uku tsakanin su. Ana 1-1 dambe tsakanin su, kuma kaga tuni da Dogon Dogo ya kai farmaki, sai dai ai kullun ya zame ya ce ina bayan nan zuba, kuma ba wannan farmakin da ka zo da shi ba a wannan babatawar. Wanda ga dai damben nan turmi na biyu, kuma shine turmi na ƙarshe, kamar da alƙalin tsakiya Aminu ya sanar cewa turmi biyu za a yi. Wato turmin farko da aka yi dai ba a biya 'yan kallo ba, ba a biya magoya baya da suke a wannan gidan ba. Wanda wannan na biyu wataƙila to ka gani ga dambin nan, wato Dogon Dogo ya kai farmaki ai kullun. Wato kaga wato garuka alama za a yi ne a wannan.
Wato abin da zai baka mamaki, a kullum ban san me yake duba. Dogon Dogo, Dogon Dogo Mai Takwasara a kullum. Wato an zabura an mai da hankali a wannan wasa da ake fafatawa a Giginya Memorial Stadium, wanda yan kallo su ma su siye na cikin wannan fili. A kullum Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir gwanin ka taka. Wato ai kullum na so ya amfani da farmakin tasara ne ya dawo da martani mafi hatsari, wanda shine gwararren da muke amfani da Dogon Dogo Mai Takwasara yake amfani da fifikon tsayi. Minti 3 da sakan 22 na dambe.
Wawa ake ko 1-0.
Dogon Dogo shiga mai kyau, Dogon Dogo yana togaciya. Ai kullum Dogon Dogo dafa.
Ai amma dai wawan ake.
Dogo.
Ya buge shi, shi ko ya buge, ya samu ya buge shi da damben wasa. Kai!
Ai kullum Dogon Dogo, ai kullum Dogon Dogo shiga mai kyau. Ai kullum ya yi bakan damiya, ya yi bakan damiya, ya yi bakan damiya. Alƙali na tsakiya, wato gidaje na tsakiya da su fafata dambe dambe turmi na uku, wanda wannan wasa ya Muhammad Sani ya riƙe ya koma damben kuɗi, wanda aka sa ₦200,000 a ƙa'idansu. A yi kullum da Dogo Dogo Mai Takwasara, wato wasan su da ya kisa 1-1 kunnen doki, wanda har yanzu ana neman gwani a wannan gida. Dogo Dogo hannun dama mai kallo. A yi kullum Dogon Dogo. Wannan wasa da ake fafatawa a Giginya Memorial Stadium, filin tunawa da yaƙin jaruman, wato jaruman Turawa da suka fafata Giginya Memorial Stadium. Dogon Dogo, a yi kullum.
Ni ba a min keja, ni ne shugaban ƙasa.
A yi kullum Dogon Dogo yana kai tsakure da farmake da tunguje da bige da kahau. A yi kullum na tsaye.
Ake wawan. Kowa babba ne.
A wannan fafatawar kenan da ake 1-1 tsakanin ai kullum da Dogon Dogo. Dogon Dogo wato a waza yake nema in ka kula wannan farmakin da yake kaiwa ai kullum, wato wanda ya je kuma ya taka taka ya dawo. Wato ai kullum da Dogon Dogo, Dogon Dogo wato shine yake kai farmaki. Idan ka kula, wato wannan turmin na biyu, Dogon Dogo ya mamaye fili. Wato ai kullum ya farmake shi. Wato tun da kamar da kai magana, abin da yake nema kenan, damar da ai kullum yake nema ya amfani da ita. Yana so ya amfani da tazarar da take tsakanin su, wato ya amfani da tazara wato a wannan turmin na biyu. Kai, ai kullun, ai kullun wato ya farfado kuma ya kai farmakai masu kyau. Alhaji Yanusa mai agogo da gilas ga gwaninka yana ci gaba da ƙoƙari. Usman mai kifi yan gaya bato Lagos. Alhaji Babangida Asaba bari ya ce da bana Sokoto, amma ga ina ganin wanda aka wannan gumurzun a wannan baba tawar. Musa da Garba maganin babba sa ya ce a tashi lahiya a wannan baba tawar. Kai, ai kullun, ai kullun Dogon Dogo, a Dogon Dogo. Kai, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun. Wato a wannan lokacin wanda ya farfado, idan za mu ce ana 50-50 a wannan lokacin, wanda kowa ya ji wani a wannan babatawar.
Da su fafatawa cikin jigon turmi na biyu a wannan wasa. Musa da garin maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Mama Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, baban Abdul da Khalifa manajan NSA Sokoto, wanda a gabansa ake fafata wannan wasa. Bala Biciri, shugaban laborari Birnin Magaji, Sanusi Kwacha mai gidan kallo Birnin Magaji, duka suka ci Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya. Wato Muhammad Sani, a wannan wasa nasu, wanda na kula da wani abubuwa guda biyu akan wannan wasa, wanda kowanne yana so ya kafa tarihi a wannan gari, shi sa suke wasa bil haƙi a dan turmi na biyu wanda za a da su a wannan wasa. Wato Muhammad Sani gidan dare ga ayi kullun na dariya, dogon dogo na dariya, wanda ko sai ya shiga sai kowanne ya haɗe rai a ci gaba da fafatawa. To alƙali na tsakiya Aminu zai busa wannan wasa cikon turmi na huɗu, na biyu na ɓaci 'yan kasuwa kenan, na uku kuma na kuɗi ₦200,000 a yi kullum.
Malam Aminu, cikin kuɗin nan kana da ₦20,000. Wallahi sai an baka 20,000.
To ba ga wata ba ko ba ka
Dan mai ko sisi ba ba.
A ba wannan magana.
Ba da shi an kai ayi kullum ba. Haka ka su kullum.
Suna alƙali na tsakiya busa dambe.
Wato turmi na uku, na huɗu kenan zan ce a wannan fafatawar tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma wato Ai Kullun, wanda wani daga cikin magoya baya, ko in ce masu sha'awar wannan damben na gargajiya, a gidan wannan damben ya aza ₦200,000 tsakanin su a wannan fafatawar. Kuma tuni wato domin a cancare a fidda rai a wannan jiha ta Sokoto mai ɗimbin tarihi a ɓangaren wato damben gargajiya, tun daga 'yan dambe da mawaƙan dambe da kuma makallata dambe. Wato jihar Sokoto ita ce jami'ar dambe a ɓangaren wasannin damben gargajiya a wannan lokacin. Wato jihar Kano ita ce jami'a ta biyu, kamar da ɗan ke faɗa. Wato a wannan fafatawa tsakanin Dogon Dogo da kuma Ai Kullun garkuwan Goje, wato Ai Kullun wanda magoya ba a jihar Sokoto sun nuna ma wannan ɗan damben cewa lallai lallai shi ba jamushe ne, suna son shi kuma ya biya su, musamman kashe-kashen da ya a baya bayan nan na farmake Dogo Mai Takwasara da kuma Dogon Dogo da Dogon Kyallu, wanda a makon da ya gabata ne ya sumar da shi a gidan Ɗan Liti. To a kisa tsakanin su da ɗaya da ɗaya ake, wanda a yi kullun ya ma Dogon Dogo mummunan kisa, shi kuma Dogon Dogo ya fitar da shi bisuwa mai takaici a damben sarauta, wato a dambe mai daraja ta ɗaya a jihar Kano, wato damben sarauta na mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, a dambin da aka dambata Jamilu Jama'as. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Usman mai kibiyan gaya bato Lagos, kibin kafa na daɗi, Alhaji Yanusa mai agogo da gilas da muke tare da shi a wannan lokacin, Alhaji Baban Gida Saba a bari, wanda yanzu haka yake a wato garin Lagos. Muna mishi fatar ana tare da mu, ana fatar kai kullun yana ƙoƙarin tashi Jama'a.
Wato dai a yi kullum Dogon Dogo ya ƙi wasa da karinsa, wanda a yi kullum ya auna, ya auna, ya auna Dogon Dogo. Dogon Dogo Mai Takwasara ya fafata irin wannan dambe a wannan gida da Sarki Ali Kanin Bello, inda ya samu nasara kan Ali Kanin Bello a cikin wannan lokaci, wanda kuma rana ta sake kawowa, wanda ya fafata na shi da Shagon Kosilaye, ya sake samun nasara kan Shagon Kosilaye. Ya fafata da Musa na Ali Kanin Bello, Musan Gelengele, a wannan fili na Giginya Memorial. Shugabanci mai kyau, Dogon Dogo Mai Takwasara ya haye kari.
If you hit the target, you will be given a sum of To, zan ga ke kana shege. Tashi ka daga da mun baka. Kai ka. Mata, kai kana shi.
Tuni da alƙali na tsakiya bayan ya bawa garkuwar Cindo.
Magana kuɗi ba ce. Ok, 10,000 ko? To a kawo. Aminu. A bani nan bani. To ku yanzu an kallo da an kai san nisa ba ku biya min ba.
Baka da gata ne.
Baka da fans.
Na ce ko haka sai na awa koran kana kallo na ba ka biya min ba. Wallahi sai na sake lalle.
Garkuwar Cindo.
Kana biya.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Ta ma ga shi biya min wallahi ban kuma shiga gida da ɗan. To kai Aminu, kana ba da red card ɗaya a baka 10,000 ba mu san dalili ba. Ok, ka san dalili. Ah, ok. Dai ok. Amma dai yana da 2000 here. Ba red card.
Kai ba da mana fa.
Kai,
Dogon dogo Mai Takwasara ai kullum dafa. Dogon dogo na amfani da fifiko tsayi.
La ba su keja wasan su. Ba keja. Ai
Dogo ya san shi. Shiga ai kullum ya rasa sararin yin kafa cin da ya yi ta da matulmi na farko. Dogo dogo ai kullum, dogon dogo ya ƙi ba ai kullum kowace irin dama. Shiga ya samu dogon dogo a karo na farko, dogo ya rama ai kullum. Dogon dogo Mai Takwasara ai kullum. Dogon dogo ai kullum.
Sokoto gidan gudu maɗa, ka ƙetare Zamfara, ka ƙetare Katsina, ka shigo Sokoto, ina ɗan Kebi in ƙane.
Dogon dogo shiga.
Ɗan Ladi, ku tashi da nan gaba. Kai ɗubi ce ka ɗauka mana hoto. Ina take.
Dogon dogo, dogon dogo ai kullum, ai kullum. Dogon dogo Mai Takwasara.
Kai ila. Ila.
Dogo rata ai kullum, rata alƙali da tsakiya. Dogon dogo ai kullum ya rasa wannan dama. Shiga dogon dogo Mai Takwasara ai kullum. Dogo dogo, dogo dogo shiga mai kyau ai kullum ya sake rasa wannan dama ai kullum. Dogo dogo, dogo dogo, dogo dogo ai kullum, ai kullum. Dogo dogo ai kullum rataya. Dogo dogo ai kullum wanda kowanne gurama da sun yi ihu.
Wato a wannan fafatawar wanda a wannan minti ɗaya na ƙarshe, in ka kula, dogon dogo ne ya mai da hankali a wannan fafatawar, kuma a yi kullun ya canye nashi, ya canye dashi da farmaki farmakin da wato aka riƙa dogon dogo ya riƙa su burbuɗo mishi a wannan fafatawar da za mu ce canjaras, wato a wannan dambe na ₦200,000 tsakanin aikun.